Dandalin Eagle Square da ke Abuja ya ɗauki harami yayin da za a rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu. Shi kuwa Peter Obi ya musanta rahotannin cewa yana shirin gudanar da zanga-zanga a yayin taron. Shugaba Buhari ya naɗa Shaban Sharaɗa matsayin shugaban wata sabuwar hukuma. Za kuma a ji cewa wata ƙungiyar yaƙi da rashawa ta kai ƙarar ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika zuwa EFCC a kan sabon kamfanin jirgin sama na Najeriya. A ƙasashen ƙetare, Erdogan ya samu nasara a zaɓen Turkiya yayin da zaɓen ya haifar da rarrabuwar kawuna. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin, 9 ga watan Zulƙida shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 29 ga watan Mayu na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Yanzu haka shirye-shirye sun kammala a dandalin Eagle Square da ke Abuja domin bikin rantsar da tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya na tsawon shekara 4 masu zuwa. Tuni dai aka kammala shirye-shiryen ƙarshe na miƙa mulki mai cike da tarihi, kuma an tsaurara matakan tsaro sosai a wurin da za a gudanar da gagarumin taron. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya shaida manema labarai a wurin taron a ranar Lahadi cewa yana da ƙwarin gwiwar samun nasarar taron miƙa mulkin a yau. Babban sifita janar na 'yan sanda Usman Baba, wanda shi ma ya duba shirye-shiryen jami'ansa a wurin taron, ya ce sun shirya 100% kuma za su inganta shirye-shiryen daƙile cunkoson jama'a.
Tun zaka bayanai na nuni da cewar manyan jami'ai na wasu manyan ƙasashen duniya sun fara isa birnin Abuja da ke Najeriya gabanin bikin rantsar da Bola Tinubu da Kashin Shettima matsayin shugaban kasa da mataimakinsa a yau 29 ga watan Mayu. A ranar Lahadi ne dai ofishin jakadancin ƙasa Amurka ya sanar da isowar tawagar ƙasar ta Amurka da shugaba Joe Biden ya aiko. Gwamnatin ƙasar wanda ita ma ta sanar da isowar shugaba Paul Kagame zuwa birnin tarayya Abuja domin halartar bikin na miƙa mulki. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Algeria shi ma Abdulmajid ya iso nan Najeriya. A yau Litinin ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kammala wa'adinsa na shekaru 8 tayar da miƙawa Tinubu zababben shugaban ƙasa.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya ce abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba ya halarci bikin rantsar da zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu a yau. Obi ya kuma musanta shirin gudanar da zanga-zanga gabanin bikin rantsar da shugaban ƙasa a yau, biyu bayan raɗin cewa Obi da ƙungiyarsa ta Obedient za su gudanar da zanga-zanga a kusa da dandalin Eagle Square a yau. Obi yana magana ne ta baki mai taimaka masa Tai Obasi bayan rahotannin cewa an aiki wa da jam'iyyun siyasa da 'yan takarar suna shugaban ƙasa goron gayyata da ɗaiɗaikun mutane zuwa bikin rantsuwar. Sai dai mataimakin nasa ya ce duk da cewa Obi mutum ne mai yakana kuma mai dattako, zai zama da matuƙar mamaki idan ya halarci bikin mutumin da yake kalubalantar nasararsa a kotu.
Ta ita kuwa uwar gidan zababben shugaban ƙasa Remi Tinubu ta bayyana cewar Allah ya albarkaci iyalanta da dukkanin abin da suke buƙata, sannan kuma ya sa musu albarka dukkanin rayuwarsu, saboda haka ba sa buƙatar dukiyar 'yan Najeriya domin su tsira. Da take magana a wani taro na musamman da addu'o'i da aka gudanar a babbar majami'a ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, Remi Tinubu ta bayyana cewar dukiyar 'yan Najeriya ta 'yan Najeriya ce, kuma za a yi amfani da ita ta hanyar da ta kamata.
An tsaurara matakan tsaro a garin Daura, mahaifar shugaban kasa Muhammadu Buhari mai barin gado, gabanin komawarsa bayan rantsar da zababben shugaban kasa a yau. Ana sa ran Buhari zai koma Daura bayan mika mulki ga sabon shugaban kasa a Abuja. Za a kai shi Katsina daga Abuja, daga bisani kuma a kai shi Daura a wannan rana. A fadar sarkin Daura an sanya alluna a bakin ƙofar da ke ɗauke da saƙonni da ke cewa shugaba ya yi nasarar kammala wa'adinsa kuma ya yi wa kasa hidima. Haka kuma garin yana karɓar baki saboda babu ragowar ɗaki a otal ɗin Daura Motel, wanda ya kasance ɗaya tilo da ke Daura.
Jihar Kano ko a iya cewa jira ya ƙare yayin da zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke shirin karɓar rantsuwar kama aiki a yau. Gabanin nasarar zaɓen da ya samu dai, mutane da dama ba su da masaniya akan wane ne Abba Gida Gida. Maimakon hakan, abin da ya mamaye tattaunawar jama'a shine yadda tasirin sirikinsa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya share masa hanyar samun nasara. Akan haka ne ma wakilinmu Victor Christopher ya nazari dangane da tarihin sabon gwamnan na Kano da kuma tsammanin mutanen Kano akan sabuwar gwamnatin tasa.
Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
An haifi Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, a ranar 5 ga watan Janairun shekara ta 1963 cikin iyalan Malam Kabiru Yusuf da kuma Malama Khadijatu Naja'atu a ƙaramar hukumar Gaya a nan Kano. Ya fara karatun addinin Musulunci tun yana ƙarami a ƙarƙashin jagorancin kakansa ɗan makwayan Kano Alhaji Yusuf Bashari, wanda shine hakimin Gaya a wancan lokacin.
Good for me and also good for you.
Bayan ya yi firamare a makarantar Sumaila tsakanin shekara ta 1968 zuwa shekara ta 1975, ya wuce zuwa makarantar sakandaren gwamnati da ke Dawakin Tofa. Daga nan kuma ya tafi makarantar sakandare ta Lautai a Gumel, inda ya kammala karatunsa na sakandare a shekara ta 1980. Abba ya samu gurbin karatu a kwalejin fasaha da ke Mubi da ke rusasshiyar jihar Gongola, inda ya samu takardar shaidar karamar difloma ta ƙasa da kuma shaida ta kammala babbar difloma wato HND a ɓangaren injiniyancin gine-gine, inda ya kware a fannin injiniyar ruwa da kuma na muhalli a shekara ta 1985 zuwa shekara ta 1989. Bayan ya yi aikin hidimta wa ƙasa na shekara ɗaya a hukumar kare muhalli ta Kaduna wato KEPA daga shekara ta 1989 zuwa shekara ta 1990.
I'm highly honored to deliver commencement address of this prestigious university.
Abba ya samu takardar shaidar kammala karatun postgraduate diploma a fannin gudanarwa da kuma digiri na biyu a fannin business administration a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Abba Kabir Yusuf ya fara aiki a hukumar ruwa ta jihar Kano, sannan daga bisani ya koma ma'aikatar albarkatun ruwa inda ya riƙe mukamai daban-daban. A tsakanin shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003, an naɗa Abba a matsayin mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano na lokacin, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga baya kuma an naɗa shi a matsayin babban mataimaki ga Kwankwaso a lokacin yana matsayin ministan tsaro daga shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2006. Lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano karo na biyu a shekara ta 2011, Abba ya zama babban sakataren gwamna wato PPS. Sannan daga bisani aka naɗa shi a matsayin kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri. Sakamakon dangantaka ta kud da kud da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda ke ƙarƙashin sa kuma siriki, al'umma na ganin zai ɗora ne akan manufofi irin na Kwankwasiya babu sofani, inda suke hasashen ɗorewar irin su manufofin inganta ilimi da kuma haɓaka tattalin arzikin jihar Kano.
Magana cewar ilimi kyauta kuma dole, sun yaudare mu. Duk yaran kaje a ƙasa suke zaune, babu kayan karatu. Kamar yadda Madugu yayi a baya, a jajirce a ga cewar wasu ba a yi babba da jaka ba.
Muna fatan ya zo ya ɗora sama da abin da tsohon gwamna Rabi'u Kwankwaso ya yi mana.
Fatanmu da wannan sabon gwamnati, Allah ya sa ta zama alkhairi ga mutane, sannan ayyukan da za a zo da su, Allah ya sa ayyukan da al'umma ne ke so, ba wai su a karan kansu suke so ba.
Da yake tsokaci kan tasirin Kwankwaso akan Abba, manazarci kan harkokin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge ya bayyana fargabar cewa mafi akasarin shawarwarin ubangidansa na iya tasiri a tsare-tsarensa. Farfesa Fage ya ƙara jaddada cewa dole ne Abba ya ajiye siyasa a gefe ta hanyar kafa wata babbar tawaga daga jam'iyyun siyasa daban-daban domin kawo sauyin da jihar Kano ke buƙata.
Matasa sun yi wannan zaɓe ne da zaton cewa ko dai ba Kwankwaso suke zaɓa ba, a'a, yana kan aƙidar Kwankwasiya, don haka za su so su ga cewa ya maimaita irin abubuwan da Kwankwaso ya yi. Shawarar da zan bashi shine cewa shi gwamna ne na jama'a, ba na wani ɓangare ba, don haka a kashe wannan zafin gaba da abubuwa, a ga menene Kanawa suke buƙata a musu.
Ko shakka babu, Kano na daga cikin jihohin da ke fama da ƙalubale masu tarin yawa a ƙasar nan. Al'umma dai na burin cewa Abba Gida Gida zai samar da wasu hanyoyi na tunkaran waɗannan ƙalubale nan da shekaru 4 masu zuwa.
An gaida Kamaluddin. A wani labarin kuwa, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a matsayin babban sakataren zartarwa na hukumar kula da almajirai da ilimin yara da ba sa zuwa makaranta.
Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban kasa Garba Shehu ya fitar ta ce Buhari ya naɗa Sharaɗa ɗan majalisar wakilai mai barin gado daga Kano bayan ya sanya hannu kan dokar kafa hukumar. Sharaɗa ya yi digirinsa na farko a ɓangaren aikin jarida daga Jami'ar Bayero ta Kano, sannan kuma ya yi digiri na biyu a fannin harkokin kasuwanci daga Jami'ar Chichester da ke ƙasar Ingila.
To, ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Ana ma iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Kira da babbar murya daga hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya da aka sani da Pharmacy Council of Nigeria, PCN, ga dukkan masu sana'a da hada-hadar kasuwancin magungunan asibiti, musamman a jihar Kano. Doka bata yadda da gudanar da harkoki a kasuwannin gama gari ba, haɗi da kasancewa babu cikakkiyar rijistar hukumar PCN. A sani sarai, aikata hakan laifi ne matuƙa, kuma hukumar ta PCN tana dab da fara ɗaukar mataki kan duk wanda ya kunnen ƙashi ta fuskantar hukuncin tara ko ɗaurin shekara 3 gidan yari ko gamin gambizar duk biyan ƙarƙashin tanadin sashi na 52 na dokar hukumar. Shawara ita ce a gaggauta komawa keɓantacciyar kasuwar magani da ke Ɗangoro, la'akari da cewa tunufa wa'adin da hukuma ta bayar ya riga ya ƙare. Godiya da jinjina ga gwamnati da masarautun Kano da sauran hukumomi masu taimakawa hukumar PCN wajen ci gaba da sa ido na kawo daidaito a harkokin magungunan asibiti tsakanin al'umma. Wannan gargaɗi ne daga shugaba rajistara na hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya, PCN, Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad.
Labarai da ɗumi su.
To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kwa labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda magoya bayan Recep Tayyip Erdogan suka yi ta murna har cikin dare bayan nasarar da ya samu na sake yin tazarci a matsayin shugaban ƙasar Turkiya. Ya shaidawa taron jama'ar da suka yi ta murna a wajen fadarsa da ke gefen Ankara cewar ɗaukacin al'ummar ƙasar miliyan 85 ne suka yi nasara, sai dai kuma jigo na adawar ƙasar bai fito ya fili ya amince da nasarar zaɓen ba, yana mai bayyana cewar babu adalci a cikin zaɓukan da ake gudanarwa a shekarun baya-bayan nan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wata ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa mai suna Salif a taƙaice ta kai ƙara a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC, inda ta buƙaci a bincike ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika mai barin gado. An zargi Sirika da a cikin ƙarar da laifin yin amfani da kafa kamfanin Nigeria Air wajen aikata zamba da zagon ƙasa ga tattalin arziki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta ɓangaren harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta shiga mataki na ƙasa a gasar Premier ta bana bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta lalasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth da ci ɗaya mai ban haushi a wasan da suka fafata a daren jiya. Inda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City din ta je ƙasa duk wada irin nasarar da ta samu da ci 2-1 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United kuwa ana sa ran za ta dawo cikin gasar bayan da aka tabbatar da cewar ta yi kakar gasar Premier guda uku a matakin ƙasa bayan da ta tashi wasa da ci 4-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a wasan suma da suka fafata a jiya Lahadin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ya bayyana cewa Kabo da ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cike ne hasken rana a kan ma'aunin Celsius 38, yayin da Okene da ke jihar Kogi har ma da birnin tarayya Abuja za su kasance cike ne dumi a kan ma'aunin Celsius 32. Idan muka leƙa yankin kudu, Asaba da ke jihar Delta da Awka da ke jihar Anambra za su kasance cikin yanayin sanyi a kan ma'aunin Celsius 29, yayin da Ikejan jihar Lagos da Abeokuta da ke jihar Ogun za su kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 34.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau 29 ga watan Mayun shekara ta 1999 ne aka rantsar da Olusegun Obasanjo a matsayin shugaban ƙasa.
Tsohon janar ɗin sojan Najeriya kuma shugaban mulkin soja ya jagoranci tsarin dimokuraɗiyya da ya fayyace tsarin siyasar ƙasar nan har zuwa yau. A rana irin ta yau har ila yau, 29 ga watan Mayu amma a shekara ta 1968, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta lallasa Benfica ta ƙasar Portugal da ci 4-1 a gasar cin kofin Turai. To mi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar dandalin taro na ƙasa da ke Abuja ya ɗauki harama domin rantsar da sabon shugaban ƙasa a Najeriya, yayin da Peter Obi ya musanta shirin zanga-zanga a yayin taron na yau. Shugaba Buhari ya naɗa Sha'aban Sharaɗa a matsayin shugaban wata sabuwar hukuma. Wata ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta kai ƙarar ministan sufurin jiragen sama zuwa EFCC kan kamfanin jiragen saman Najeriya. Daga ƙetare kuwa, nasarar da Erdogan ya samu a zaɓen Turkiyya ta haifar da rarrabuwar kawuna.
Kujerar aski ba a bar dogaro wurin zama ba. Kujerar aski ba a bar dogaro wurin zama ba, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.